Assalamu alaikum. Malam, muna godiya da ka samu lokaci ka zo kai muna wannan lecture fiye da awa ɗaya. Kamar yadda malam ya alkawali kafin lecture sa, ya yi muna bayani cewa zai yi muna wannan lecture akan abubuwa guda uku. Kuma malam ya yi adalci a wayannan abubuwa ɗin. Na farko, malam ya gaya muna ma'anar zunubai, ya kuma gaya muna kaso-kaso na zunubai, ya kuma gaya muna illolin zunubai, sannan kuma ya gaya muna mafita. Ɗaya daga cikin abin da malam ya gaya muna, za mu iya tunawa, ya nuna muna cewa kaso-kaso na zunubai kala biyu ne. Akwai zunubi wanda za ka yi ka haɗa da wani wanda yake ya fi girma. Akwai kuma wanda za ka yi na karon kanka, kai kaɗai kanka, kai kai abinka, kai ka je ka sha giya misali, shi kuma yana bin wannan. Da gaba kuma malam ya muna bayani akan rabe-rabe na zunubai, ya kawo muna manyan-manyan zunubai da ƙanana. Malam ya muna bayani akan shirka da abubuwan da ta ƙulla da kuma abubuwan da za mu yi na fita daga irin wannan matsala. Malam ya muna bayani akan bid'a da kuma kaba'irori irin su zina da shan giya da sata da sihiri. Sannan malam ya muna bayani akan illolin zunubai, la'anci da kuma halakarwa da kuma kunci da ke tattare da ita. Malam kuma kafin ya ƙare ya yi muna bayani na abubuwan da za mu yi na fita daga wannan matsala, shine tuba da kuma ayyukan kirki. Malam, Allah ya saka maka da alheri, muna godiya, Allah ya ba mu ikon yin waɗannan abubuwa da ka gaya muna da tunatarwa da ka yi. Kuma malam, muna roƙo nan gaba kaɗan, kila lecture ma ta 160 ba da daɗewa ba, don wannan ta 153 ce, idan muka gayyace ka malam ka dawo ku sake muna wannan lecture. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Da gaba yanzu zan kira Malam Ahmad Tukur zai yi muna addu'a, shine Deputy Chief Imam 2.